To shi tarihi dama kullum mai ta kansa yake yi, domin tun zamanin jahiliya an yi mutane waɗanda yake marasa mutunci ne, kuma rashin mutuncin nan mafi yawa gadansa suka yi. Nakan tuna wani mawaƙi da ake ce masa Hudai'a, amma tarihin ya nuna Hudai'a ɗan ƙwarƙwara ne, ma'ana sadaka ce ta haife shi. Ba illa ba ce, wasu sadakokin ƙaddara ce take sa su zama sadaka. Idan ƙaddara ta sa mutuniyar kirki a asali yar daraja yar mutunci ta zama sadaka, to za ka ga ta haifi mutanen kirki waɗanda yake idan wanda ya haife su malami ne, sai ka ga a cikin 'ya'yanta an samu wani ya zo ya gaji buzan. Idan attajiri ne, sai ka ga wani a cikin 'ya'yanta ya zo ya zama attajiri. Idan basarake ne, sai ka ga wani a cikin 'ya'yanta ya zo ya zama basarake. Idan ba ka da yadda za ka yi ka gane me asalin wannan ɗan sadakan, shin 'yar mutunci ce ko mara mutunci ce, to shine ka ga wanda ya haife shi idan babban mutum ne ya gaje shi ta fuskar abin da yake yi ko ko zagi yake ja masa. Idan ka ga zagi yake ja masa, to irin su Hudai'a ne da suka zo a 'ya'yan sadakan da ba su da asali, marasa mutunci. To tarihi ba wai sabon abu ba ne ba a karatu, tun zamanin jahiliya akwai marasa mutunci, kuma tarihi ya kuma maimaita kansa a zamanin Umayya da Abbasiya. Domin zamanin Umayya an fi auren sadaka, an fi mu'amala da sadaka akan 'ya'ya mata. Domin yana da kalcar Balarabe, idan ya mace ya ce ba baiwa ba, to ko kana son ta zaka aure ta, sai dai ka tura wata mata ta je ta ganin maka ita, ta gaya mata kalar ta gaya maka kalar siffofinta. Idan ka gamsu ka aura, idan baka gamsu ba ka bari. Saboda kalcar Balarabe ce suturta ya mace wadda take ya ba baiwa ba. Amma idan wadda ba ya bace, kana da yancin ka je ka ga komai a jikinta kafin ka aura. Wannan dalilin ne yasa kasuwar sadaka ta yi tashe sosai, musamman a zamanin Umayya. Kan auri ya guda ɗaya, an auri guda 10. Haka 'ya'yan sadakan nan suka yi, aka yi tayuwarsu saboda an fi saurin auren su. Kankace kwaro sadaka sun tara 'ya'ya. Kuma idan aka yi rashin sa'a dan sadaka ya zo, wannan sadaka bata gaji mutunci ba, to a mara mutunci yake zuwa. Aka tara marasa mutunci, su ne suka yi kutun kutun suka kifar da gwamnatin Umayya. Aka kafa gwamnatin Abbasiya, ita kanta gwamnatin Abbasiya bata ta zauna lafiya ba. A cikinsu aka samu waɗanda suka dinga gaya wa Allah ma mahalicci magana. Wani mawaƙi a wannan zamani na Abbasiya, ka je ka tambayi masu karatu za su gaya maka, yana baitin waƙa yana cewa da ilma sajida lil ubadi taskunuha, ku bar masallaci ga masu bauta su je su ta zaman su a masallaci. Faɗi bina haula khammalin liyasqina, ku zo mu tafi wajen mai ba da giya, mu tafi kulab a ba mu giya mu sha giya mu koshi, ba abin da ya dame mu. Ma qala rabbuka wailun lil ula sakaru, Allah bai taba saukar da aya da ya ce wailun ta tabbata ga waɗanda suka sha giya suka yi maye suka yi tumbele ba. Bal qala rabbuka wailun lil musallina, amma Ubangiji ya taba faɗa a cikin littafinsa wailun ta tabbata ga masu sallah. Yana sane ya juya wa Allah zance, ya gaya wa Allah magana, ya gaya wa masu bauta Allah magana, ya gaya wa masallaci magana. Tarihinsa, sadakan da ta haife shi bata gaji mutunci ba. Idan an samu wani sadaka yanzu a Kano yana gaya wa masu mutunci irin su mai girma gwamnan jihar Kano magana, wannan ba komai ba ne ba, cika ce ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin wani mawaki yana cewa wa iza atatka mazammati min naqisin, idan zagi na ko zargi na ya zo maka daga wani mutum wanda yake mara mutunci ne, ƙaramin mutum ne, dama ba asalin kirki ne da shi ba, fa hiya shahadatu li bi anni kamilu, wannan ita ce cikakkiyar shaida da take nuna ni cikakken mutumin kirki ne, dan asali dan dangi. Mara mutunci ya gama zage-zage bai zaga da ni ba, to ya nuna cewar akwai alamar tambaya. Saboda haka kirkin mai girma gwamna da mutuncinsa ya cika, tun da wannan bawan Allah da ya taɓa fitowa ya gaji kakansa na wancan zamanin Abbasiya, da ya gaya wa masallata magana, ya gaya wa masallaci magana, ya gaya wa Allah Maɗaukakin sarki magana, ya juya ma'anar Alƙur'ani saboda tsaurin ido da rashin mutunci. Yau an samu wani a garin nan da ya ce kan ma Allah ya kiyaye. To wannan mutum ya cika cikakken mara mutunci, kuma sadakar da ta haife shi ya tabbatar da cewa bata gaji mutunci ba, kuma zagin mai girma gwamna da yake yawan yi ya tabbatar da cewa mai girma gwamna ya cika gwarzon namiji, ya cika cikakken mutumin kirki. Saboda haka babu abin da za mu ce da Allah da ya ba mu mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf dan asali dan dangi a matsayin gwamnan jihar Kano, sai mu ce mun gode. Da kake cewa dama PA ne, dama PA ne, ai ya ishi abin alfahari yau a ce kana ƙaramin mukami ka zo a jiha ka riƙe mukamin da shine mukami mafi kololuwa a matakin jiha, shine labari. Amma ba zai zama wani abin arziki ne, abin alfahari ne, abin a faɗa. Amma daga sanda aka ce yau kai ne babba, Ka gaji wani abu babba, ko kuma kana da'awar kai wane ne kai, yau a wayi gari a ce ka koma ƙasa ƙasa, wannan shine za a ce ƙarshe bai kyau ba. Saboda haka cewar da PA ne, yau kuma shine number one citizen a jihar Kano, wannan ya nuna cikarsa, ya nuna cewar rayuwa ta yi kyau. Dama kullum al'amura ƙarshen su ake dubawa. Ka je ka tambayi malamai, ko da ke ba zan yi mamaki ba, 'ya'yan saɗakan da basu gaji mutunci ba dama ba sa zuwa da basira, a daƙiƙai suke zuwa, za ka gansu babu arabu babu boko. To idan sun yi maka rashin mutunci kar kai mamaki, domin Sayyidina Ali ya faɗa yana cewa wafil jahali qabla al-maut mautun li ahlihi. Idan mutum jahili ne tun kan ya mutu, su iyalansa sai dai suke faɗin gaskiya, amma sun san gawa suke tare da ita. Wa ajsamuhum qabla al-quburi quburu, kuma jikunan su tun kafin a kai su makabarta an ka kira su da kabari, kaburbura ne, domin ba za su taimaki kowa ba, ba za su amfani kowa ba a cikin gida, ba su amfani kowa ba a unguwa, ba su amfani kowa ba a gari, ba su da aiki sai jan magana sai rashin mutunci. Saboda haka idan mutum ya cika waɗannan sharaɗa da wannan alamomi da su sai na Ali suka faɗa, to don ya rashin mutunci ba abun mamaki ba ne. Amma ka sani siyasa muke, in ka faɗi ɗaya za mu gaya maka goma. Ba ɗan saɗaka da bata gaji mutunci ko kai da baka gaji mutunci ba, kowane ne kai, ina mai tabbatar maka da cewar daidai al'ummar jihar Kano suke da kai, za su iya yin komai don su tsare mutuncin mai girma gwamna. Wancan yaro Jafar da yake magana cewar magana mai girma gwamna da yi su bai ba dai su ba, mai girma gwamna dama ya kama suna ne da ya tsinuwa, bai cewa na tsinanne ba ne, bai kama suna ba, amma tsinannun da suka san su tsinannu ne shine suka fara magana. Saboda ka Jafar, idan ka san kana cikin tsinannu, shikenan ka fito kai hayagaga, kuma hayagaga ka ba za ta goge list ɗin sunanka ko ta goge sunanka daga cikin list ɗin tsinannu ba. Idan kuma kai ba tsinanne ba ne ba, ban ga dalilin da zai sa ka sa baki ba. Duk da dai mai girma gwamna a yanzu duk da ya san ka a da, yanzu in ya ganka ba zai gane ka ba. Kwanaki da na gan shi na zaci dan shekara 80 ne. Saboda haka ka ma fara jawo hankalinmu mu tsaya mu nazari mu bincike akan ka. Wanda ya jawo wannan gigicewar rayuwa ne, ko dai magana da mai girma gwamna ya yi da.